Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amma kafin in ci gaba ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na 5. Shi ko Gagare cewa ya yi, "Inno, ki kwanta da hankalinki, ai shaɗi za a yi yanzu kuma tsakanina da shi, tunda har ya zaɓi hakan ni na fi kowa ma jin daɗi, a nan zai san ruwa ba sa'an kwando ba ne." Washe baki Inno ta yi tare da cewa, "To sarki Aradu, ina son ka bashi kashi." Ai dama Inno sai dai wani ba shi ba, duk wanda ya ce zai ja da Gagare sai na ga bayansa kowaye kuwa. Yauwa, kai maganin mai jan kunnen nan, na ga alaman tsagera ne, zan yi Inno. Hadiri kuwa tun da ta ga Aliyu ta ji duk duniya ba ta da abin da ke so kamar sa. Jin su Inna na wannan maganar ne yasa ta ce, "Inno, ki daina, ni fa wallahi na ji ina son mai jan kunnen nan sosai. Ita kuwa waccan tsinanniyar ji na yi na ƙara tsanar ta fiye da komai. Inno, ina son wannan." Daka musu tsawa mai gari ya tare da cewa, "Nan fa gurin sulhu ne ba kasuwa ba, don haka ku yi mana shiru, ku kuma ku zauna." Nan suka zauna, mai gari ya ci gaba da cewa, "Insha Allahu jibi za a gudanar da wannan shaɗin da za a yi tsakanin Gagare da Aliyu. Ba na son tashin hankali, sannan ni zan tafi da Hari gidana zuwa ran da za a gama shaɗi a ɗaura mata aure da wanda ya ci. Ina wa kowa fatan nasara." Nan ya yi musu jawabinsa, sannan ya umarci Inna da ta ɗauko wa Hari kayanta su tafi. Ba yadda ta iya, haka ta bi umarnin mai gari, ta nufi gida ta ɗauko wa Hari 'yan ilojinta guda uku ta watsa mata a jiki. Kwashe kayan ta yi ganin yadda ta watsa kayan ne yasa Aliyu ya ji ya ƙara ganin yadda ta kwashe kayan ne yasa Aliyu ya ji ta ƙara burge shi. Suka tafi tare da Fattu, ta ce ita ma za ta kwana wurin Hari. Ita ko Hadiri cewa take, "Inno, Allah mai jan kunnen nan Aradu ina son sa, ina son sa sosai, zan kai shi gurin Bogaji, ni sai na aure shi, yana da kyau, ba zan taɓa bari ya auri Hari ko da zan rasa zanin ɗaurawa. Ke ai ni ma Hadiri na yi miki sha'awarsa. Aradu gaskiya da kyau yake, yanzu ki zo mu tafi kawai, don in dai ina numfashi ba zan taɓa bari Hari ta ji daɗi ba. Na ga alama kamar mai jan kunnen nan ɗan masu baƙi da kunu ne. Mu tafi gidan Bogajin yanzu, don kin san da zafi-zafi ake kama fara, mu tafi." Nan suka tafi gida suka ɗauki kuɗi suka tafi. Suna isa gidan mai gari suka shiga gabaki ɗayansu. Nan Inna matar mai gari ta ja su Hari suka yi ɗakinta. Mai gari ne ya yi gyaran murya tare da cewa, "Bokan Turai, ina so ka faɗa wa abokinka cewa za mu riƙa addu'o'i sosai don Gagare da Jauro ba ƙananun masarauta ba ne. Don haka ina son mu yi sauka sosai, a yi addu'o'i sosai." To, nan ya faɗa masa komai sosai, ya ji daɗi yadda mai gari yake supporting ɗinsa. Nan ya yi masa godiya, ko da Fuad ya ji jibi za a yi shaɗin ya ce ya fasa tafiyar har sai ranar da aka gama shaɗin ya ji wanda zai ci. Nan suka yi ta hirarsu, amma ban da Aliyu da ke jin su. Su Inna na hango a gaban Bogaji. Inna na cewa, "So nake yi ka juyar da wannan mai jan kunnen hankali ya so ɗiyata kamar ba gobe aure ta." Dariya Bogaji ya yi tare da gimtsewa lokaci ɗaya ya ce, "An gama, amma har sai kun je kun samu asalin wannan mai jan kunnen shine aikin zai yiwu. In ba haka ba ba yadda za a yi mu san wani abun, saboda yana da tsari sosai, yana da addu'a, yanzu haka ma addu'a yake yi." "To Bogaji, a ina za mu samu kenan?" "A gurin saman." "To za mu je mu gwada mu gani. Ita kuma so nake yi har a barta ta ji daɗin duniya, Bogaji." "An gama, amma fa ita ma tana da ƙarfin addu'a sosai, zan gwada." Sosai daɗi ya kama Inna da Hadiri. Daga ƙarshe Bogaji ya shiga bukkarsa tare da Hadiri, sai da suka gama lalatar su sannan ta fito suka tafi. A cewar Bogaji, in ba su yi ba buƙatarsa ba za ta biya ba. Bayan kwana 2, Gagare na hango yana ta wani surutai na surkulle, sai da ya gama tsaf sannan Jauro ya shigo ya ce, "Yi wanka da wannan, yau zai san faɗa da aljani ba shi da riba." "To Abba." Nan ya ansa, jini ne a ƙoƙo. Nan ya yi wankansa sannan ya shirya cikin kayan ƙauraye ya fita shi da zugarsa suka nufi gurin shaɗi. Su Fatun na hanga da Hari gurin shaɗi. Kallon Fattu Hari ta yi tare da cewa, "Ni fa tsoro nake ji Fattu, ba na son wani abu ya samu Aliyu." "Ki daina jin wani tsoro Aradu, tun da na ga ya iya cewa zai kara da Gagare, ba ƙaramin shiri gare sa ba." "To amma ni dai ina jin tsoro Aradu, ki daina dan Allah." Ɓangaren su Inna ko, Inna ce zaune tana cewa, "Hadiri, tashi mu tafi gurin abun nan, kin ga in an gama kya haɗu da shi, ki masa aikin da Bogaji ya bamu ko?" "Eh, haka ne kam Innota." Nan suka tafi suma. Aliyu Gadanga kusan yaƙi na hango ya shigo gurin. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Aliyu da Gagare. Nan guri ya ɗauki kiɗan Fulani, sai ga wani daga cikin tawagar mai gari da alama sankari ne ya ce, "Ya ku jama'a gurin nan, yau za a gudanar da shaɗi da ba taɓa yin irinsa ba a rugar Jama'are tsakanin Gagare da Aliyu, don haka kowa ya ba da hankalinsa kan wannan shaɗin domin na daban ne, ba irin kowanne ba ne." Nan jama'a suka mai da hankalinsu kansu Gagare da Aliyu da ke tsakiyar fili suna kallon juna. Wani mutum ne ya sake kiɗa guda ɗaya tare da cewa, "A fara, Allah ya ba kowa sa'a, waye zai fara yi wa wani tsakaninsu?" Cikin sauri tawagar Gagare suka haɗa baki wurin cewa, "Gagare, Gagare, Gagare." Sauran mutane kuma cewa suke yi, "Aliyu, Aliyu, Gadanga ƙusar yaƙi muke so." Sawa mai gari yayi aka dakatar da hayaniyar ya ce, "Ku tsaya, Gagare ne zai fara yi wa Aliyu." Sauran kallon shi Aliyu yayi domin bai gane me ya ce ba. Da sauri Dr. Fuad ya shiga filin ya je ya faɗa wa Aliyu me ake nufi. Sannan ya fito, haɗa ido suka yi da mai gari, nan mai gari ya yi masa alama da yi addu'a. Nan ya jinjina masa kai alamar yi yake yi, sannan ko ya cikinsu ya cire riga. Nan wani mutum ya fito hannunsa ɗauke da wata dorina sun sha man shanu ya miƙa wa Gagare, wanda sai yake ta yi wa Aliyu wata irin dariyar shaƙiyanci, ya amsa ya ɗaga. Da sauri har ta idonta tare da cewa, "Fattu, ni dai tsoro nake ji, kin ga fa yadda Gagare yake ta dariyar mugunta, kuma na san cike da mugunta zai yi mishi." Aradi, kin fiye tsoro, wallahi ni ina ji a jikina in Allah ya yarda ba za ki taɓa auren Gagare ba. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, kin ji? Allah yana tare da mu, ke dai kawai mu ta yi masa addu'a Allah ya basa sa'a. To Fattu, na gode. Nan suka mai da hankalinsu kansu Aliyu. Su Inna ma sun mai da hankalinsu gurin tunanin yadda za su yi su samo asalin Aliyu. Hade ce ta taɓa Inna ta ce, "Aradi Inno, gaskiya ba ƙaramin son mai jan kunnen nan nake ƙara ji yana ƙara narkar min da zuciya ba Aradu. Ni ma Aradu ina miki sha'awarsa, kalli yadda ƙiran jikin nasa yake irin na jaruman maza." "Ai ni ma Inno abin da na gani kenan, har na hango ni kwance akan faɗaɗɗen ƙirjin can nasa muna cikin." Kin ji uwarki, a gaban nawa kike yi ana kin ci uwarki a gaban nawa, Hadir, a gaban nawa Hadir, Aradu zaki ci ubanki. Dariya Hadir ta yi tare da cewa, "Mu mai da hankali Inno." To, nan suka mai da hankalinsu gun su Gagare. Gagare ne ya matsa inda aka ɗaura Aliyu. Ya ɗaga bulala Gagare ya zuba wa Aliyu inda awon farko gurin ya ja ya tashi. Hari da ke kusa da Fatu ce da sauri ta rungume ta tare da cewa, "Ji nake yi Fatu kamar ni ake yi wa Aradu." Murmushi Fatu ta yi tare da cewa, "Ke dai mu yi addu'a kawai ƙawata, kin ji?" Jinjina mata kai kawai ta yi saboda yadda ta ji kamar ita ake yi wa. Idon ta a rintse, shi ko Gagare ci gaba da yi wa Aliyu bulala cike da mugunta. Ana irgawa har sai da yi wa Aliyu ta 20, inda bayan Aliyu ya farfashe sosai ga jini da yake bin bayansa. Abunka da jikin hutu, amma Aliyu ko gezau. Wani mutum ne ya fito daga cikin tawagar mai gari ya je duba idonsa sosai sannan ya ce, "Aradu, idon Gadanga ƙusan yaƙi bai yi ruwa ba." Ai bai ƙarasa ba Hari da ke kusa da Fattu ta gudu ta ruga ta rungume Aliyu tana kuka. Nan fa guri ya kaure da shewa, shi ko Gagare ba ƙaramin ɓaci ran sai ba ganin Aliyu ko gezau, nan ya ce, "Goje, ku wuce mu tafi, za mu haɗu sati mai zuwa. Ganin yin gurin yin nawa ba zan taɓa bari ya auri Hari ba, in dai ina numfashi sai na ga bayansa." "Haka ne sarki, ai kai ma ba za ka bari hawaye ya zuba a idonka ba, sai dai a kuma yin wani Aradu."
Nan suka tafi cike da alwashi kala-kala a zuciyarsu. Baban Gagare ma bin bayan su yayi yana tunanin abin da za su yi ganin Gagare ya ci. Hari na rungume da Aliyu, duk da yana jin ɗan zafi a jikinsa, amma hakan bai hana shi jin wani irin yanayi ba. Inda ya ji tsigar wani abu tun daga kansa har ƙafarsa, ga wani irin shock da ya ji, ita ko Hari bata ma san yana yi ba. Bata ma san yanayin da yake ciki ba. Shi yasa ta ƙara rungume shi tare da cewa, "Sannu Aliyu." Jin yadda take kuka ne ya sa shi tunanin yadda zai mata, don shi bai ma san yadda ake lallashin mace ba. Can ya sa hannunsa a bayanta ya shiga bubbuga mata alamar lallashi. Shiru ta yi, ɗago idanuwan da za ta yi suka haɗa ido da su mai gari da Fattu wadda ke ta zabga murmushi. Ƙarasawa Fattu ta yi tare da cewa, "To sarkin kuka ya isa, sai ki sake shi aiko." A kunyace Hari ta raba jikinta da na Aliyu tare da yin ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta. Nan Dr. Fuad ya je ya kama Aliyu da aka kwance tun gama shaɗin. Nan mai gari ya ce, "Sannu Aliyu, gaskiya kai namiji ne, kai namijin fama ne, Allah ya ƙarasa, Allah ya bada sa'a kaji." Fassara wa Aliyu Dr. Fuad ya yi, nan ya ji mai gari ya burge sa, nan mai gari ya ce, "To, ku tafi gida a yi wa Aliyu magani kar gurin ya yi tsami, sai kuma nan da sati guda kuma." Nan suka shiga gidan mai gari, amma Hari jin ciwon Aliyu take kamar a jikinta. Ɓangaren su Inna ko da Hadiri ta ga Hari ta ruga da gudu ta runguma Aliyu, wani ƙululun abin ne ya tsayawa Hadiri a maƙogwaro, da ƙyar ta wuce ta ce, "Inna, mu tafi gida, aradu in na cika gaba da kallon su zan iya haɗiyar zuciya, aradin Allah sai na ga bayan Hari Inno." Ai ni ma Aradu ta ban mamaki, in banda ta san namiji ya za a yi ta je ta tafe shi kamar wata buranya. Dole na yi maganinta don ba zan bari ta auri mai jan kunne ba Aradu. Tunda kina son sa kwantar da hankalinki. Ko zan rasa ilojin ɗaurawa Aradu ke ce matar Aliyu. Yauwa Inno ta sosai Hadiri ta yi murna da kalaman Inno. Nan suka nufi gida zuciyarta fes. Suna zuwa gidan mai gari, dama matar mai gari Malle ta girka ruwan zafi don tunda ta ga da Aliyu za a fara ta dawo gida ta girka ruwan, sai da Dr. Fuad ya gaggasa wa Aliyu jikin shi tsaf. Ganin nan ma Aliyu ko gezo ya sa Dr. Fuad cewa, "Kai baka ko jin zafi ne? Na kamar ba a jikinka ake yi wa gashin nan ba." Kallon shi Aliyu ya yi tare da miƙewa ya nufi bayi inda Malle ta kai masa ruwa ya shiga abunsa. Murmushi Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Yau miskilancin ya tashi kenan. Maganinka kenan, ina ba zan iya taimakon wani ni a jefa ni kai in jefa kaina a wahala ba. Wallahi ba zai yiwu ba, kaga zaka kai kaga zaka iya." Ya ƙarashe tare da nufar ɗakin da Aliyu yake kwance ya shiga. Sosai Hari take ta kuka, kallon ta Fatu ta yi tare da cewa, "Lafiya haka kurum kike kuka Hari?" Fattu ji nake yi ni na jawa Aliyu wannan bugun da Gagare ya masa, Aradu har da mugunta a lamarin Gagare. Dariya Fattu ta yi tare da cewa, "Ni Aradu dariya ma kike bani wallahi. Aradu Aliyu jarumi ne na gasken gaske." Nan dai ta kwantar mata da hankali har Malle ta zubo musu tuwo miyar ɗanyen kuɓewa wanda ta sha soyayyen naman zabi da man shanu. Nan suka ci suka yi sallama suka kwanta, don yanzu Fattu ta dawo gida ita ma ta dawo gidan don ta ɗebe wa ƙawarta kewa. Aliyu yana fitowa daga wanka ya shigo ɗakinsa, tarar da Fuad ya yi zaune yana ta kwasar tuwonsa. Ko kallonsa bai bai wuce ya sanya wando, yana gamawa ya zauna kan katifar. Mai gari ne ya shiga ɗakin da ƙulle-ƙulle a hannunsa, ɗayan kuma ƙwarya ce. Ƙarasawa ya gaban Aliyu ya zauna, nan ya yi masa nuni da hannu ya juyo masa bayansa, nan ya juyo ya shiga shafa masa magunguna. Sai da ya gama sannan ya miƙa wa Aliyu ƙwaryan nan, dambun nama ne, nan ya fara ci. Fita ya yi, bai jima ba ya dawo ɗauke da ƙwarya, miƙa wa Aliyu ya yi, madarar shanu ce mai zafi, nan ya sha kaɗan. Dr. Fuad ya ƙarasa sauran suka tada sallah, suna idarwa suka kwanta. Bayan kwana 2, Inna da Hadari ne zaune gaban Bogaji, yana kora musu bayani yana cewa, "Abin da zan faɗa muku ba yanda za a yi wannan aikin ya tafi daidai har sai kun samo asalinsa, amma bari dai mu ɗan shiga a can a san abin da za a yi masa." Sosai daɗi ya kama Inna da Hadiri, inda Inna ta ce, "Yi maza ki je kin ji." Nan Hadiri ta tashi suka tafi ita da Bogaji suka shige bukka.
Sun kai wajen 2 hours sannan suka fito, inda Hajir ta samu Inna na ta gyangyaɗi. Bubbuga ta ta yi ta tashi, suka nufi gida cike da farin ciki jin boka ya ce buƙatar su ta biya da sharaɗi in sun kawo asalin Aliyu da kuma gashin gaban Aliyu. Ni ko na ce ta Hadir kina da aiki. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mun lafiya.